إن الحمد والشكر والثناء لله الرحمن الذي علم القرآن وخلق الإنسان وعلمه البيان، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmai, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan littafi mai suna Alhaƙul Mubin, shahararren littafin hadisai ga ɗaliban Islamiyya. Idan ba ku manta ba, a haɗuwanmu na ƙarshe mun kawo muku hadisi na 51 da 52, wanda insha Allahu a yau za mu kawo hadisi na 53 da 54. الحديث الثالث والخمسون، حديثي na 53. عن أبي سعيد الخدري، an karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah yarda da shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Naha anin nafhi fi sharabi, yayi hani game da hura a cikin abin sha. Hasanun, hadisin mai kyau ne. Rawahu Tirmiziyu, Tirmizi ne ya rawaito shi. الحديث الرابع والخمسون، حديثي na 54. عن إياد بن همار، an karɓo daga Iyad ɗan Himar radiyallahu anhu, Allah yarda da shi. Ƙala, ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Inna Allah auha ilayya an tawada'u, lallai Allah ya yi wahayi zuwa gare ni cewa ku ƙasƙantar da kai, hatta la yafkhara ahadun ala ahadin, har ya kasance wani ba zai yi alfahari ga wani ba, wala yabghi ahadun ala ahadin, kuma wani ba zai yi zalunci ga wani ba. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi. Za mu tsaya a nan, sai Allah ya haɗa mu a sati na gaba, za ku ji mu da ci gaba. Sunana Muhammad Kabir Abdulaziz. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.